A bar Turanci ya zama Turanci. Wannan kalma shine am. Am. So da dama mutane suna amfani da wannan kalma: I'm doing this, I'm going there, I'm going this place, I am, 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 am. Shi wannan kalma na am ba grammar ne mai kyau ba, ba za ka ce I'm coming ba. A'a, kuskure ne. Sai dai ka ce I am coming. A lokacin da wannan I ɗin shine subject of the discussion. Subject ɗin kenan wannan da wannan am coming ɗin su ne kuma ake ce musu present continuous verb. Present continuous verb. Wannan shine subject of the discussion. Mun fahimta? I am coming. Kasancewan I yana da matuƙar amfani a wannan sentence ɗin saboda a gane waye ke zuwa. I'm coming. Ana zuwa waye? I, ni, am coming. Ko kuma you are coming. Or he is coming. Shi yana zuwa. So wannan abin yana da matuƙar amfani a wannan sentence ɗin. Subject sai kuma present continuous verb. Coming ɗin yin wani abu ne, don haka action word ne coming, shi yasa ya zamto present continuous verb. Sai wannan am, am, I'm coming. Da shi da wannan daidai ne. Mun fahimci wannan? Idan mun gama wannan, sai mu koma kan wannan. Da dama mutane suna cewa my names are, sunana su ne Aliyu Rilwanu Kama. Misali, kai kuma da ka iya sa sunanka. Idan mutum mai suna ɗaya ne, mutum mai suna biyu, akasari mutane suna suna biyu, sunanka da sunan mahaifi. Wani lokaci ana amfani da sunan gargajiya ko kuma sunan gida. To duk yawan sunanka ba za ka ce my names are ba. My names are. A'a, ba za ka faɗa haka ba. Sai dai ka ce my name is. To ko da sunanka guda 10 ne, Aliyu Rilwanu waye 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 waye, sai ka jero sunayenka duka a cikin wa'innan sentence ɗin. Ba za ka ce my names are ba. Kuma kar ka ce ai saboda singular da plural sunana da yawa ne, so zai zamto my names are. A'a, sai dai idan ku biyu ne za ka iya cewa our names are, sunayenmu su ne, sai ka faɗa sunanka, ɗan uwanka shi ma sai ya faɗa sunan shi. An fahimta? To mun gama wannan, sai mu shiga wannan. I am being taught. I am being taught. Wannan wrong statement ne. I am being taught. Sai dai ka ce I am being taught. Wannan being da wannan being din sun bambanta. Domin wannan being yana zuwa da have ne. Sai ya zamto ba wannan. I have been taught. To wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya ga masu son koyon Turanci daga tushe. Wannan shine number mu na WhatsApp, za ka iya mana magana kuma sai mu saurare ka. Muna da classes kamar haka: akwai elementary level class da ake koya daga ABCD zuwa inda ya kamata. Muna da basic level, level na wanda suke secondary school kenan, kuma akwai high student level wanda mutum yana degree ne ko kuma yana PhD. Mun fahimta? Akwai ajin su har zuwa aji na boosting confidence. A'a, kana jin Turanci ne amma kana jin kunyar magana a cikin mutane, ko kuma kana so ne ka yi magana a cikin crowd. Ma'ana an sa ka a taro ne kana ana ce ana so ka yi wani jawabi. Duka muna koyar da ire-iren wannan Turanci. Kuma kar mu manta, ni ne ɗan uwa Aliyu Rilwanu da yake ƙara ma Turancinmu armashi a yau da kullum. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ko kuma ka amfana da wannan bidiyo, to ka like wannan bidiyo sai kuma ka yi sharing ɗin shi. Bayan ka yi sharing, idan ka yi sabo ne a wannan page ɗin, sai ka ainihin following wannan particular page ɗin. Ku subscribing, ku subscribing, ku subscribing. Sai wani lokaci.